Sayyid Ahmad da an haife shi a Shandan, jihar Yobe kenan. Sannan kuma a lokacin mulkin Buhari aka haife shi a Shawwal, 15 ga Shawwal. Ma'ana yanzu yana da shekara wajen 30 ko da uku da huɗu haka.
Ahmadu sai dai shi wanda na haifa dai shi ne dai rabin rayina. Abin da yake ko bani da shi in na tambaye shi.
Da tsantsar wilaya haka. In gaskiyar magana dukan mu barazu ne, amma kuma kamar tsantsar wilayarsa ta fi tamu. Saboda a cikin ɗabi'unsa da yake da su na kyawawa hakan nan, akwai wani abin da ya lizamci hakan nan, kamar yi wa Sayyid Ahmad. A kullum kafin ya fita da safe sai ya karanta Yasin kafa 41 ga Sayyid Ahmad, kuma hakan in ya dawo da mangariba haka daga wurin aikinsa hakan nan, to bai zai kwanta ba ko bai zai ma fita ta'alim ba, dole sai ya karanta wannan Yasin kafa 41 nan ga su Sayyid Ahmad haka. Wannan da yake na ɗan taƙaice.
Dai gaskiya ƙanina ne, kuma dai kusan dai duk inda muke juya a harkar nan tare muke juya da shi. Sannan kamar da safe kullum mukan karya tare da shi. To mukan dan yi dai maganganu irin dai na raha kamar na tsakanin wa da ƙani haka. To yakan faɗi dai wa'ansu abubuwa wanda gaskiya sai da suka ma ɗan faru nake iya fahimtar hakan ne. Don mutum ne wanda gaskiya yana da wilaya. Don in abu ya shafi dai malam kam, to ba a magana a kansa. Komin ya za ka yi, ko da za ka ɗauki ran, to ba zai iya canjawa ba. A kansa dai a nan yake. Wannan shine gaskiya kyakkyawan ɗabi'arsa ɗaya.
Tsakanina da shi ba komai.
Mutum ne wanda wani sa'in kamar ya haramta wa kansa ma bacci da dare ne, kamar yana tilasta kansa ne. Ya zama to saboda kawai wato tun bayan shahadan Sayyid Ahmad, to kawai sai ya ji duniyar ma to na yanzu to baya son ma zama a cikinta ne. Ko da yaushe yana ambaton cewa yaushe zai riske su Sayyid Ahmad, yaushe zai riske su.
Ibada na san kafin dai a ce wannan shahadar ta faru, mun ɗan yi kaman 1 ga Almuharram, yake ce min ya ɗauki tsawon kwana 40 har a yi 40 ne kenan. Kullum da dare zai je Borno sai ya yi tawassul da kuma Yasin. Ya ce wannan kullum ne, amma ba zai yi shi da rana ba sai da dare. Wani lokaci yakan zo ya karɓi abin hawa a wurina, wani lokaci kuma yakan nemi mashin ya kai shi. Wannan kullum kenan har wannan kwanakin suka ƙare.
Lokacin da aka ce akwai ana waƙe a Zaria lokacin hakan nan, to sai na neme shi akan ni ma ina son in tafi haka. Sai aka ce mai har ma sun tafi. Sai na karɓi waya hakan nan daga wurin yayana, ƙaninsa kenan Musa. Sai na kira shi a waya na ce masa ina son tafiya kuma ba ni da kuɗi, ya za a yi ne? Sai ya ce min lallai shi fa yanzu hakan nan ma sun tafi, yanzu haka suna Gombe. Sai na ce masa to ya za a yi? Sai ce min to akwai wani abokinsa Malam Abubakar ya ce to in je in same shi ya ban 5,000 in ji shi hakan nan. Sai ce min amma fa su sun tafi. Duk yadda ta kasance kenan kawai insha Allah maganar da muka yi da shi a tattaki wataƙila yanzu za ta tabbata.
Da farko aka ce min shahada bai tabbata, malam wani malam ma ya gaya min, Malam Abubakar tukuna. To Musa kuma da ya zo sai ya ce mini an kashe shi. Ya ɗauki hotonsa ya je ya sa a cikin wajen da suka yi shahada.
Magana na na ƙarshe da shi shine ya bugo min waya lokacin sun tafi Zaria. Kafin ya tafi na gan shi, mun ji waƙiyar Zaria, to na gan shi sai ya min hannu haka yana ce min yana zuwa. Shi kenan sai ya tafi. To sai can ya bugo min waya yana Zaria. Sai yake ce min yaya, na ce masa na'am. Ya ce abin da kake gaya min yau ya faru. Na ce me ya faru? Ya ce yanzu halatan Man Turi ne ya cire abaya, ya cire komai, yanzu shi yake ɗauko kayan gudunmawa yana ba Harisawa. Ya ce to gaskiya mu kan fa insha Allahu muna ga mun riski abin da muke buƙata. Saboda mun taɓa magana da shi nake ce masa zai riga shi shahada, ya ce min a'a, shi ne farkon shahidi a gidanmu, tunda muna da yawa. Na ya ce shi ne farkon shahidi, tunda shi ne farko kuma to yanzu insha Allah yana ga abin da yake so ya riska ya riska fa. Sai na ce to yanzu haka kenan. To daga wannan lokacin dai ban sake samun wayansa ba. Hatta kayansa ma ni ya turo, yanzu haka suna nan a hannuna.
Na ji ciwo kuma na ji zafi haka, saboda duk wanda ya rasa na kusa da shi dole zai ji zafi da ciwo kuma zai shiga kaɗaita, saboda kamar gaskiyar magana Ana tare da shi, ana kusanci da shi kullum, ana tare, to abin da za na addini zai taimaka maka, zai maka wasu abubuwa daban-daban. To amma kuma in na tuno da kamar shi a ƙashin kansa dama tun a baya shi dama kamar har yana ce min ma zai je ya buga kalanda a lokaci guda zai saka sunansa Shahid Ahmad tun kafin ya shahada ɗin haka. Na ce masa lallai bai kamata ka haka ba, kar ka wuce makaɗi da rawa haka. Sai ya ce min ai wato ban san shi yake ganin kansa ba ne haka. Dama da ke tun a can baya ya taɓa kamar tun lokacin waƙiyar su Shahid Abdurrahman haka, lokacin yana Zaria yana duti haka. Sai wani abokinsa Haris yake bashi labarin cewa Shahid Abdurrahman kamar lokacin kamar ya ji ya samu Sayyid Ahmad ne ce shi yana son ya yi shahada. Sai Sayyid Ahmad ya ce masa lalle Shahid Abdurrahman za ka yi shahada tun da har a zuciyarka ka ji cewa kana son shahada. To shi a fahimtarsa sai ya ɗauka cewar kamar Sayyid Ahmad ne ya ba masu Shahid Abdurrahman shahada.
Ya na ji ba daɗi, amma ni ma a lokacin na ji shauƙin da a ce ina lokacin ina Zariyan ne ma a ce da ni a ciki. Lalle wannan shi dai ni ma na yi burin haka a lokacin kam. Don har ma mun je Gombe aka ce a lalle yanzu an tare hanya ba halin tafiya.
Sai mafarkin Sayyid Ahmad ɗin. Sai Sayyid Ahmad ya ce masa kai za ka yi shahada amma kuma wanda zai baka shahada Imam Hussein ne. To bayan ya dawo nan gida haka, ya taɓa faɗa min haka har ma kuma daga baya yayan mu Malam Adamu haka ne yake faɗa min, shi ma taɓa faɗa masa haka. Sai mafarkin Imam Hussein da Abul Fadl Abbas. Sai nufi Imam Hussein zai je rungume shi, sai Abul Fadl ya ce masa in ka rungume shi ba za ka yi shahada, za ka bar duniyar nan, za ka bar iyalanka, za ka bar duk masoyanka, za ka tafi ka ba su. Kawai sai ya rungume shi. Sai ya ce masa to ina maka da albishir ɗin za ka zamanto shahidi nan gaba, kuma ka shiga halwa ta kwana 10. To lokacin a wata ashuran da aka yi hakan nan da har aka sa wa ƴan uwa bom a Potiskum ɗin nan. To lokacin a wannan shekarar ne ya yi halwa na kwana 10 Ashura haka. To ranar washe gari za ta fi muzahara Gombe, har ma ya ba da kayayyakinsa, kayayyakin nan ma hakan nan ya ba da ci a bani haka. Ya ce shi lallai ya tafi wannan muzaharan ba zai dawo ba. To nan ma dai suka yi ban kwana da matarsa hakan nan. To kuma ya je kuma sai dai dawo. Sai ke ce mata a duk da haka shi yana jin cewa kamar dai shi shahidi ne amma lokaci ne kawai bai yi ba.
To gaskiya babban al'amari ne, musamman yanzu kullum in na sa abu zan karya da safe to sai na tuna shi. Dole ne, babu yadda zan sa karyawa a gabana ban tuna shi ba. Sakamakon kullum in ɗaya mu baya nan a cikin mu huɗu da muke karyawa tare, to kowa sai ya nemi ɗan uwansa waya. Uku ba za su karya ba sai sun nemo ɗaya. To kullum in na sa wannan sai na ji ba daɗi. Sai na ji ba daɗi, sai na tuna shi.
Mu da shi shi yasa ma ya zama to da na ji cewar ya sha daɗin ma na ji zafi, amma to dama kamar abu ne wanda dama yana faɗa mana shi kamar dama dai lokacinsa ne kawai bai zo ba, kawai kamar dama zai faru. Kuma ko haka tattaki haka da yake sai zaman to shi bai je ba hakan nan. To sai daga da mu mun kai mutum biyar sai gaba ki mu hakan nan ya tura mu haka. Shi sai bai je ba, na ce masa a'a dalilin me yasa ba za ka je ba? Sai ce gwara ya biya wasu su je, saboda shi in ya biya kansa je kamar ya biya wa kansa muradin kansa ne, gwara ya biya wani ma ya je hakan nan. To sai bom ɗin Kano nan ya tashi, sai na ce masa kana neman shahada kuma ga bom ɗin Kano ya tashi, kaga ta yiwu sauran wuraren ma bom su tashi, kaga ta tashi da kai, kai ma sai zama to ka samu abin da kake buƙatan ka samu haka. Sai ke cewa Sadiq kenan, ku dai ku je za ku dawo ku same ni, nawa na nan zuwa kuma ba nan ba da jimawa ba. To a lokacin har ma matarsa take faɗa min daga baya kamar yana faɗa mata cewa dama zai tafi wani wuri inda ba kowa ya san wurin ba zai tafi. Tana wato har ma tana kwaɓan sana cewa ya kana faɗan irin wannan maganan kamar wanda aka yi masa asiri haka. Sai ke ce mata lallai ba asiri aka masa, amma zai tafi wani wurin da maganar mata ɗan yaɗu haka. Daga baya nake jin abokin sa Malam Abubakar ya ma yana barin nan labarin, yana faɗa masa har yana kwaɓan sai ya ce masa ka daina faɗa irin wannan, ka daina furta irin wannan kalaman, kana cewa za ka tafi inda ba ma sani ba haka.
Yawwa, musamman kuma akwai lokacin da ya je duty Zaria ma ya ce to shi ya ɗauke wa masu zuwa duty na wata 3. Sai dai a tura masa abun nan kawai shi zai duty.
Shi ne da muke zaunawa mu ta magana na addini da shi, kamar fahimtar mu ta zo ɗaya, muke magana akan al'amarin su malam, ya akan yadda dai lamarin malam da kuma iyalan gidansa haka. To yanzu kuma bayan da wani madadinsa da kuma irin gudumawar da yake bani a ɓangaren addini, kamar gaskiyar magana na kai inda da bai kamata a ce yanzu na kai ba haka. Na abubuwa da yawa na riske su, amma albarkacinsa ne. Ta yanda yanzu kuma suna Min wuya wajen riska ɗin, kuma dalilin cewar babu shi haka.
To ya zan sai haƙuri, ya zan yi?
To lallai a lokacin irin wannan al'amura ɗin, to in na tuno shi, abun yana min ciwo sosai, kuma da kasantuwan babu wani wanda zai zamanto min kamar madadi a gare ni, kamar a yanda kuma da kuma na kasance tare da shi. Da kuma wasu shawarwari da wasu abubuwa na ƙarfafawa na ɓangaren addini da kuma ɓangaren rayuwar mutum, yanda mutum zai na jin yana da hope a rayuwarsa. To irin waɗannan abubuwan duk in mutum in irin wannan abubuwan duk in na tuno su, to ina jin baƙin ciki da kuma kawai dai babu yanda mutum iya, kuma dama kamar hakan dama shine kowa ma ke sauraro haka, kuma kowa shine fatansa.